Amosaninka. Duk mai fama da amosani na ka, ko ƙuraje na ka, ko fari-fari, ko wata dauɗa-dauɗa in ka dirza ka ji dauɗa da sauransu, to mutum ya je ya yi aski. Idan ya yi aski sai ya yanka lemon tsami kamar haka. Haka za a yanka shi, rabi za a yanka. To in ka yanka rabi, daga nan sai ka cire kan hularka ka aje nan. Ku ga yadda zan yi. Misali zan muku, za ku ga yadda duk wani ciwo na ka, amosani, yadda zan wanke shi a yanzu. Sai ka yi haka, ka riƙa matsa ruwan, kana haka, kana matsawa, kana zubawa, kana zubawa haka, kana ƙara gogawa haka. Kun ga yanzu na goga lemon tsamin a kaina. Yanzu ina jin kaina yana wani raɗaɗi, wani ruƙuƙuƙu haka. Akwai wasu ƙurajen aski a nan da sauransu. In ka sa za ka ɗan ji zafi, duk da ni gaskiya ban ji zafin sosai ba. Ban ji zafi ba sakamakon amosanin kaina. Daman dai gwaji zan muku, ban ce ban da shi ba, amma dai babu yanzu. Amma kai da za ka gwada ko ke da za ki gwada, in kika goga lemon tsamin fa za ki iya jin raɗaɗi, za ki iya jin zafi, za ki iya jin abubuwa wanda yake na ciwo, amma 'yan mintuna ne. Yanzu bari in je in wanke kaina sai in dawo mu ci gaba da program ɗin. Kun ga yanzu na ji na wanko kaina, da Allah ku kalli kan ku gani. Duk wani ciwo da wani amosani da waye duk kun ga babu, gashi nan fes. Kuma kan nawa ma daɗi nake ji a kan nawa. Kun ga na yi baki na lafiya lau, yanzu ku kalli kan tas. Kun gani? Wallahi kun gani. Kun gani? Wallahi daɗi nake ji a kan nawa. Ji nake sawayau, hayau, babu wani dauɗa ba, duk dauɗan babu, amosanin babu, da sauransu duk babu. Kun gani? Kun gani? Bakina kuma lafiya, kun ga da na gurza a bakin shi ma kun gani lafiya lau, gashi nan bakina fes. Ko yanzu na je wajen budurwa in ce mata haka, ranki daɗe, kina tana to malam ba gansa kuka, babu wani wasu daudodi, babu wani kore-kore da yalo-yalo na abinci. A gashi nan kina gurzawa, kana gurzawa, bakinka zai yi kyau, haƙoranka za su yi fes.